وعلى آله الله رسول. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل ما نوى. من كانت هجرته إلى الله ورسوله، من كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau ga watan Ramadana shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda yayi daidai da 4 shekara ta 2025 ta miladiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا. واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayani ayoyin da suka ta tarihin annabawa da kuma irin faman da suka yi tare da al'ummunsu. Mun ji yadda Sayyidina Nuhun alaihi salam ya yi da al'ummarsa, kuma mun ji yadda Sayyidina Hudun ya yi da Adawa, sa'an nan kuma mun ji yadda Sayyidina Salih ya yi da Samudawa, sa'an nan mun ji yadda Sayyidina Lut alaihi salam ya yi da shi ma mutanensa. A nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari, yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama labarin yadda Sayyidina Shu'aib alaihi salam ya yi fama da mutanen Madiyan. Madiyan, malaman tafsiri sun ce suna ne na ƙabila kuma suna ne na gari baki ɗaya. Ubangiji a nan yana cewa wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Ka tuna a lokacin da muka aiko wa Madiyana, mutanen Madiyana, dan uwansu Shu'aibu. Me ya faɗa? Ya ce, qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Ya ku mutane na, ku bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala, ba ku da wani abin bautawa da gaskiya sai shi. Wannan kuma sunna ce ta manzanni ga baki ɗaya. Duk wanda an aiko shi, farkon abin da zai yi kira da shi kaɗaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Haqiqa aya hujja bayyananna ta zo muku daga wurin Ubangijinku tabaraka wa ta'ala. Malaman tafsiri suna cewa duka annabawa mafi yawansu an faɗi ayoyin da sun zo da ita, mu'jizozin da sun zo da su wa al'ummunsu. Amma sai dai Sayyidina Shu'aib babu wata aya Alƙur'ani wanda ta bayyana ga mu'jizan da ya zo da ita. Babu ita a cikin ayar Qur'ani. Abu ne wanda lalle ne za a yi imani da shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa wani hadisi, yana ce kowane annabi an ba shi hujja wanda zai zo da ita ko mu'jiza wa al'ummunsa. Ni ma kuma an bani wahayi wanda ba a ba wani irinsa ba, kuma ina roƙon Allah in fi kowa jama'a ranar kiyama. Kenan ya tabbata kowane annabi ana ba shi mu'jiza ya zo da ita, amma ta Sayyidina Shu'aibu ba a santa ba.
Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. To Sayyidina Shu'aibu Allah ya aiko shi ne wa mutanen Madyana, mutane ne wanda fasikanci ya yawa a cikin, tauye haƙƙin mutane, rage ma'auni da mudu, da kuma barna a bayan ƙasa, tare hanya, kuma hana mutane bin annabawa da bin ayan Allah. Bayan sun tare hanya su karɓi dukiyoyin mutane, sa'an nan ma kuma suna tare hanya wanda suna bin Sayyidina Shu'aib, in sun kama mutum sai su kashe shi ma. Wato an aiku ya zo ya same su da halayya ne wanda ba su da kyau, wato al'umma ce wadda ta lalace ga baki ɗaya. Farkon abin da ya yawa a cikinsu sai ya ce musu, fa'auful kaila wal mizan, ku cika mudu kuma ku kiyaye ma'auni. Allah ya yi bayanin halayen waɗannan mutanen a suratul Tatfif, a can wailul lil mutaffifin. Yace allazina idza talu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Idan su ne za su auni abu daga wurin mutane, za su matsa a cika musu shi fel. Idan su ko za su auna wa mutane kuma sai su rage shi. Ya Allah yana ce ala yazunnu ulaika annahum mab'usun, shin wa'annan ba sa tsammani ne cewa za a tayar da su, za a tara su a gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala? To wannan fitinan yanzu idan mun duba zamanin nan da muke ciki, babu wani abu da aka aiko da wani manzo an hana al'ummansa kada su aikata wanda al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wannan zamanin ba sa aikatawa. Komi. Yanzu 'yan kasuwa, musamman masu sayar da kayayyakin abinci, in sun je siyan kayan abinci a hannun manoma, akwai kwanon da za su zo da shi wanda za a auna musu da shi. Ba sa yarda wa 'yan ƙauye su auna musu da kwanonsu, sai dai kwanon nan da su suka zo da shi. In soko su za su sayar wa mutane, suna da kwano shi ma wanda suna sayarwa. Idan sun siya kwano uku a hannun manoma, to su za su sayar da shi ko kwano huɗu ko uku da rabi. Haka yake faruwa. Duk har ma mai kason albasa koko tumatir koko wani abu, sai ya aje masu kyau guda biyu ko uku a sama, a ƙasa kuma sai ya sa wanda suka lalace ga baki ɗaya. Mai sayar da gawayi sai yana sa ƙasa, baƙin ƙasa da ɗan itace ƙanana ƙanana wanda ba su da amfani, sai ya ɗaura gawayi mai kyau a sama. Ka zo masu sayar da masara, yanzu suna niƙa zangarniyar masarar nan, ana niƙa ta a haɗa ta da masara. In ka siya kwano 40 ka zo ka auna, wallahi kwano 34 ko 35 za ka samu. Kwano 5 duka zalunci. Wato babu abun da ba a aikatawa. Wannan kuma abu ne mummuna wanda babu abun da zai kawo wa al'umma in ba kunci da wahala da rashin lafiya a cikin al'umma ba. Shine a nan Sayyidina Shu'aib alaihi salam ya ce yana kiran mutanensa, ku cika mudu da kuma ku daidaita ma'auni ko ku kiyaye ma'auni. Ya ce wala tabkhasun nasa ashiya'ahum, kada ku tauye wa mutane kayayyakinsu, abubuwansu, wato ko ƙwace, ko ta hanyar ƙwace ne, ko ta hanyar cin dukiyoyin al'umma ne, kamar yadda yake faruwa kamar a zamanin nan. Misali, dukiyar nan da take ƙasa gabaki ɗaya ta al'umma ne gabaki ɗaya, duk wanda yana cikin ƙasa yana da haƙƙinta. Amma misali yanzu an tashi za a yi wani project na kwalta wanda zai ci kilomita 1, kuɗin da zai yi shi misali kamar miliyon 100, sai a cire biliyon 1 wannan kuɗin nan da za a yi aikin kwalta da shi. To wannan duk bakhs ne, rage dukiyoyin mutane ne ta hanyar zalunci. Kuma duk abubuwan da ake yanzu, misali, haƙƙinka ne ka sami aiki, ka je a baka takardan aikinka. Idan ka je sai a ce ma ai sakataren ya fita, ai perm sec ɗin baya nan. Za a je ka, sai in ka tunani ya ce a ce suna neman wani abu ne, in ka ɗauka kana bayarwa a wuri ba zai ce na manta ashe tana nan durowa, sai ya ja durowa ya ɗauki takardanka ya baka. Kaga ana zaluntar mutane. To duk wannan yana shiga cikin bakhs ɗin. Allah yana cewa wala tabkhasun nasa ashya'ahum, kada ku tauye wa mutane kayayyakin su, ko ta dabaru ne, ko ta hanyar yaudara ne, ko ƙarfi da yaji ne, kada a aikata haka. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, sa'an nan kada ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta. Ubangiji ya gyara ƙasa da aiko da manzanni, sun zo sun kawo adalci, Sun kawo, sun ba wannan, sun karɓi haƙƙi a hannun azzalimi, sun ba wa wanda aka zalunci. Duk dai rayuwa kyakkyawa dai annabawa sun zo sun koya wa mutane yadda za su yi. To Allah yana gaya ummu gabaki ɗaya, wala tufsidu fil ardi ba'da islahi, kamar yadda Shu'aib ya faɗa, hakan na annabawan da suka gabata duk suna kirawo al'ummunsu da cewa kada su yi barna a bayan ƙasa. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha zalikum khairul lakum in kuntum, wannan shine mafi alkhairi a gare ku idan kun kasance fa muminai ne. Idan ko ba muminai ba, in kun aikata haka kuna ganin an cuce ku ne. Misali, wanda haƙƙin wani yana hannunsa yana ganin shi in ya ɗauka haka kawai ya sallama ya bayar da shi, yana ganin me shi bai ƙaru ba, bai sani ba abin da zai karɓa wannan halaka ne a hannunsa, kuma zai ɓata masa arzikinsa da kuma zai ɓata masa rayuwa kyakkyawa na zurriyarsa gabaki ɗaya. Hakan nan a kowane hanya. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya musu zalikum khairul lakum ta harshen Sayyidina Shu'aib, wannan shine mafi alkhairi a gare ku idan kun kasance muminai. Anan wasu malamai kaman Almaraghi yake cewa ya ɗauko ne maganar nan daga Sayyidina Abi Hassan al-Ash'ari ne, yana cewa wato mumini duk lokacin da ya aikata abun alkhairi ma yana jin tsoro, yana ganin kaman Allah ba zai karɓa ba. Amma fajiri fasiki kuma kullum yana aikata mummunan abu amma yana jin daɗinsa. In yau ya aikata ya samu, gobe ma zai aikata, zai ce bari zan samu jibi haka. Wanda ka same shi ba a cikin abun samu ba kuma sai ya aikata sabo ya ce ma eh ai babu damuwa, gobe zan tuba, Allah zai gafarta mini. A ni yanzu ai da kuriciyata babu damuwa, zan ɗin bari mu wala kaɗan mu ji daɗin rayuwa kaɗan an juma. Shi ne wanda Akhdari in an tuna yana cewa wala yaqulu hatta yahdini Allah fa innahu min alamati shaqa'i wal khuzlani wa tamsi al basirati. Kada mutum ya aikata wannan. Duk lokacin da ka tuna kai kana aikata wani abu wanda ba daidai ba, to ka yi gaggawan tuba, Allah zai gafarta maka, domin baka san yaushe ne Allah zai katse wannan numfashin nan, za a ɗauke numfashinka. Kuma halin da aka ɗauke numfashinka a ciki, in dai na alkhairi ne kana cikin mutanen alkhairi, in na sharri ne ko kana cikin mutanen sharri. Allah ya kiyashe mu. Sa'an nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wala taq'udu bi kulli siratin. Sayyidina Shu'aib yana kira mutanensa, kada ku zauna akan kowace hanya, hissiya ce ko ma'anawiyya. Wato kada ku zauna a hanya ku tsoratar da mutane kada su bi Sayyidina Shu'aibu, ko kada ku zauna a hanya ku kalli raunanun mutane ku karɓi dukiyoyinsu. Na ukun kuma kada ku zauna a hanyar matafiya gun Allah tabaraka wa ta'ala ku kange musu hanya, ku hana su bin tafarki madaidaici. Wala taqudu bi kulli siratin, kowace hanya ne, wa tasudduna an sabilillahi, sa'annan ku kange hanyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Man amana billahi, hanyan waɗanda suka yi imani da Allah. A cikin al'adunsu idan sun ga mabiyin Sayyidina Shu'aib ya zo wucewa, sai su tare mishi hanya, sai su ce mishi ai Shu'aibu makaryaci ne, sai su dan in ya ji kuma sai su buge shi ma, haka suke yi. To mana amana billahi wa tabghunaha iwaja, kuna neman ku ganta karkacacciya hanyar Allah ɗin nan. Yace wazkuru iz kuntum qalilan fakassarakum, ku tuna yayin da kuna nan ƴan kaɗan, sa'an nan Allah ya mai da ku kuna da yawa. A nan an ce Madiyan ya auri ‘yar Sayyidina Lut alaihi salam, sai ta haifar mishi zurriya da yawa. Da su Madiyana suna nan kaɗan, Madiyan ibn Sayyidina Ibrahim alaihi salam da ya auri ‘yar Sayyidina Lut sai ta haifar mishi zurriya, sai sun yawaita sun zama suna nan da yawa. Allah ya albarkace su sun yawa. To a nan Sayyidina Shu'aib yana ganin ku tuna fa da kuna nan a cikin ƙabilu ma ko ƴan kaɗan ne. Wasu malamai kuma sun ce a kaɗan ɗin nan da ake nufi a nan wato na ƙarfi ne, ba ku da raunanannu ne. Allah nan kuma da musulunci da adalci ya mayar da ku kuna kan kowa a lokacin kuɗi. Wata
واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم.
Ku tuna yayin da kuke nan ‘yan kaɗan, sa'an nan Allah ya mai da ku masu yawa. Wanzuru kaifa kana aqibatul mufsidin, kuma ku duba yaya makoman maɓannata ta kasance wanda suka gabata. Mutanen Nuhu ya makomansu ta kasance wanda ba su yi imani ba, hakan nan mutanen Hudu ya makomansu ta kasance da ba su yi imani ba, hakan nan mutanen Saleh, hakan nan mutanen Lutu, ga kunan ku ne a jerinsu. Yaya makomansu? Ku bi hanyar gaskiya ku kuɓuta, ku ki hanyar bin gaskiya sai Allah kuma ya halakar da ku kamar yadda halakar da waɗanda suka gabata. Na'am.
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين.
Wa in kana ta'ifatun minkum amanu billazi ursiltu bihi wa ta'ifatun lam yu'minu. Idan lalle hakika wasu jama'a daga cikin ko wata ƙungiya daga cikin ku sun yi imani da abin da an aiko ni da shi, wasu kuma ba su yi imani da shi ba, fasbiru, ku yi haƙuri, hatta yahkum Allahu bainana, sai idan Allah tabaraka wa ta'ala zai yi hukunci tsakanin mu da ko tsakanin waɗanda suka yi imani da waɗanda ba su yi imani ba, waɗanda suka bi Sayyidina Shu'aib da wanda ba su bi shi ba, Allah zai yi hukunci tsakanin mu. Yace wa huwa khairul hakimin, shine fiyayyen mai hukunci a cikin, shine fiyayyen mai hukunci. Kowane irin hukunci da ake yi a ƙasa, idan an ce na Allah ne, to yana gaba da shi Allah, domin shi ba azzalimi ba ne, bare zalimci ko ba. Idan kuna da gaskiya, kuna da naku haƙƙin, idan ko ni ne mai gaskiya kuma za mu gani a wurin a bayan hukuncin Allah da zai yi, sai Allah ya musu hukunci. Na'am.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
To sunna ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya annabawa ga baki ɗayansu manzannin nan ba sa ja da baya akan kiran Allah. Su dai za su nace suna so su ga duk al'umma sun shiryu sun shiga hanya. Da mutanen Shu'aibu sun ga lalle wannan da gaske yake yi, babu wata shawara, sai sun zauna manya-manyan cikinsu waɗanda suka yi girman kai sun yi shawara me ya kamata a yi da Shu'aibu. To kawai mu ba su zaɓi a ciki, su zaɓi ɗaya. Ko ko mu bar su su zauna tare da mu su koma cikin addininmu, ko ko su fita su bar ƙasanmu. Wannan shine hukunci. Shine Ubangiji ana yana cewa qala al mala'u allazina istakbaru, manyan gari daga cikin waɗanda suka yi girman kai a cikin daga mutanen Shu'aibu sun ce la nukhrijannaka ya Shu'aibu, za mu fitar da kai kai ɗinnan ya Shu'aibu, wallazina amanu ma'aka, da waɗanda suka yi imani tare da kai, za mu fitar da kai min qaryatina, daga cikin alƙaryar mu, garin mu kenan. Aw la ta'udunna fi millatina, ko ko ku dawo ku bar abin da kuke yi ku dawo cikin addini, ku dawo cikin halin mu, abin da muke aikatawa za ku zo kuma ku aikata, ku zaɓi ɗaya. Sai Sayyidina Shu'aib alaihi salam me yace? Qala awalau kunna karihin, shin ko da ba ma so dole ne za mu dawo, ko da ba ma so mu dawo cikin addinin ku, ko da ba ma so mu fita daga cikin garin ku din? Yace to sai ya bada hujja, yace qad iftaraina ala Allahi kaziban in udna fi millatikum, hakika mun kirkiri ƙarya wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala idan mun dawo cikin addinin ku. Ala Allahi kaziban in udna fi millatikum. To idan mun koma ba'da iz najjana Allahu minha, bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsirar da mu daga irin wannan hanyar nan da kuke bi, wannan addinin nan da kuke yi, Allah ya kubutar da mu mun fita. Ce ai bara mu wa ma yakunu lana an na'uda fiha illa an yasha Allah, barai kasance mana ba mu mu komo mu dawo bin ku ko ku mu shiga addinin ku, barai yi mana ba sai dai in Allah ya ga daman yin haka. Ka duba imani, ba imanin annabawa. Ya faɗi magana amma ya mayar da maganan gun Ubangiji, hukuncin abun zuwa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Baya yiwa a sanin mu cewa bayan mun yi imani mu dawo, amma ba mu fi ƙarfi ba idan Allah ne ya nufe mu ya ce mu yi haka. Allah kuma bare aikata musu wannan ba, shi annabinsa ne ya kosa. Illa an yasha Allahu rabbuna, sai in Allah ubangijinmu ya ga dama in haka. Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma, ilimin ubangijinmu ya yalwaci komi, Allah ya san komi. Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma, ala Allah tawakkalna, ga Allah kadai mun dogara, ba mu da ƙarfi da za mu yaƙe ku da shi, ba mu da wata hujja wanda tafi wanda mun gaya muku, ba mu da yawan da za mu ce za mu yaƙe ku da shi, mu dai mun dogara ga Allah, ba za mu dawo cikin addinin ku ba, kuma ƙasan kuma zai yi mu fita mu bar muku. Daman hijira haka ne, an matsa wa mutum ya aikata ibadan Allah, ya bauta wa Allah yadda ya kamata. Rashin fitansa shi.
Shine musiba, fitansa shine alkhairi. Da an duba suratu Ali Imran ne, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, shin kasan Allah bata yalwata ba, bata faɗaɗa ba kan ku fita ku yi hijira a cikinta? To wannan sunna ce ta Allah. Sayyidina Adam ya bar sama ya dawo ƙasa, shi ma hijira ne, ko ba haka ba? Nuhu haka Allah ya halakar da mutanensa, ya ba sa kwale-kwale, ya fita ya bar inda yake ya je waje wani wuri. Hakan nan annabawa, Sayyidina Ibrahim, inni zahibun ila rabbi sayahdin. Idan ka zo Sayyidina Muhammad alaihi salatu wassalam, haka shi ma ya fita da Makka ya je Madina. Hakan nan idan ka zo wa shugabanni malamai na ƙwarai, in ka same su dukkan su zaka same su. Idan ka zo ba Maulana Sheikh Tijjani ya fita ya bar Ain Madi ya dawo ina? Fas. Idan ka duba Sheikh Islam Ibrahim Inyass, shi ma ya fita daga inda yake ya zo kusa inda yake. Hakan nan kuma waliyai ga baki ɗaya, kuma mai ilimi ya duba zai yi tunani zai gane wannan. Allah ya samu dace. To wannan sunnar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne. Yace لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق. يا أبنجيجي أي hukunci افتح أن أحكم بمعنى أحكم، ya uhkum bainana wa baina qaumina bil haqqi, kai hukunci tsakaninmu da mutanenmu da gaske. Daman shi Sayyidina Shu'aib ya san hukuncin Allah gaskiya ne, kuma yana tabbatar musu cewa hukuncin Allah da zai yi a tsakaninmu da ku gaskiya ne. Uhkum bainana wa baina qaumina bil haqqi, iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin, kai ne mafi mai hukunci tsakanin mutane. Na'am.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
To da sun ga wanda sun yi imani tare da Sayyidina Shu'aibu sun tabbata akan halin da suke ciki. Sun yarda za su bi Sayyidina Shu'aib, idan an kore shi ma za a fitar da shi. To ba su san wata hujja da za su faɗa ba, sai sun koma sun ce musu, wa qala al mala'u allazina kafaru min qaumihi, manya manyan gari da suka yi kafirce daga cikin mutanen Sayyidina Shu'aib alaihi salam, sun ce wa mutane raunannu sun da inittaba'tum Shu'aiban innakum idzan la khasirun, lalle idan kun bi Shu'aibu to ku kun kasance ba komai ba sai asararru, face asararru. Za ku zama masu asara ne, gashi kun bar garinku, kun bar gonakinku, kun bar yaranku, kun bar jama'anku, kun bar al'ummanku, ina za ku je ku samu wanda ya fi wannan? Wato kuna cikin asara. Sai Allah me yayi? Na'am.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
To a nan da Allah ya ga ba za su yi imani ba, ba za su tuba ba bayan kiran da aka yi musu, Allah ya ce fa akhazatuhum rajfatu. Sa'annan girgiza mai ƙarfi ta same su, girgizan ƙasa, an yi girgizan ƙasa ne da su. Fa akhazatuhum rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin, sun wayi gari a cikin gidajensu suna nan sun durkusa yadda muka faɗa jiya da gwiwansu, dukansu matattu, babu rayayye a cikinsu ɗaya, duk sun mutu. Haka Allah ya halakar da su da wannan girgiza. Na'am.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Sai Allah ya ce allazina kazzabu shu'aiban, waɗanda suka ƙaryata Sayyidina Shu'aibu sun ƙi bin sa, ka allam yaghnau fiha, ya ce kaman ma ba a yi su ba. In ka duba gidajensu, kaman ma wa'annan gidajen ba a zauna a cikin su ko Allah ya hukunci ya shafe su ga baki ɗaya. Kaman yake cewa a wata aya, yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah in ya ga dama zai iya shafe mu, mu da muke nan gabaki ɗaya, ya ɗauke mu ya kawo wasu kaman ba a yi mu ba. To a nan Allah ya ce ka allam yaghnu fiha, kaman ma ba su zauna a wurin nan ba, kaman ma ba a yi su a cikin wannan garin nan, babu alaman su ma gabaki ɗaya Allah ya shafe su. Ka allam yaghnu fiha allazina kazzabu shu'aiban kanu humul khasirin. Dazu sun ce wa mutanensu da in ittaba'tum shu'aiban innakum idzan la khasirun. Allah sai ya ba su ansa a nan ya ce a'a, allazina kazzabu shu'aiban kanu humul khasirin, waɗanda suka ƙaryata Shu'aibu su ne asararru, ba wanda suka bi sa ba.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Fatawalla anhum, sai ya juye ya bar su, ya ga abin da Allah ya yi musu na azaba, ya juye ya bar su, sai ya ce wa qala ya qaumi, ya ko mutane na, laqad ablaghtukum risalati rabbi, na isar muku da saƙonnin Ubangiji na, amma ku in kuke bi, wa nasahtu lakum, kuma na yi muku gargaɗi, na kira ku, na ce azaban Allah zai same ku, kun iji. Ya ce fa kaifa asa ala qaumin kafirin, ya zan ji takaicin waɗanda suka ga mutanen da suka kafirta, ya zan ji tausayin su? Babu yadda za a je a ji tausayin wanda ya kafirce da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda manzon Allah ya yi lokacin Badr. Ya Umar ibn Hisham, ya Utbah ibn Shayba, ya Rabi'ah ibn Shayba, ya kaza ya kaza, wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Hakan na annabi, kafirai da sun mutu, kowane annabi idan kafiran nan Allah ya halakar da su zai tsaya a kansu, zai ce waye ne da gaskiya. Kuma na mai dukan kuma tana zuwa gobe ranar kiyama, lokacin da Allah yana cewa limanil mulkul yawm lillahi alwahidul qahhar. Kamar haka ne yanzu wannan na annabawa ne, na Allah kuma ita ma tana zuwa. Duk wani mai gajeren mulki ko mai hukunci ya jira lokacin da Ubangiji kuma zai faɗi na tasa. Na'am.
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
To a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama abin da muka baka labarin sannan gabaki ɗaya, hakan nan kowace alkarya, kowace gari idan mun aiko mata da annabi ba su yi imani da shi ba, ashan li anna iman hina mahzuf, ba su yi imani ba shi ba, wa ma arsalna min nabi'in ila qaumihi wa lam yu'minu bihi, ya ce illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad darra, sai mun riƙi mutanen nan da suka ƙi bin annabin nan, za mu riƙi mutanen wannan alƙarya bil ba'sa'i da cututtuka, ko kuma bil ba'sa'i da talauci, tsananin talauci, wad darra'i kuma da cututtuka iri-iri, azaba daban-daban. In sun ƙi yin imani Allah zai jarrabe su da wannan, la'allahum yadarra'un, ko da za su zo su kankan da kai su koma su roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala akan ya ɗauke musu wannan. Idan sun roƙi Allah, sai Allah yake cewa
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
To annabi ya zo musu, mutanen alƙaryan nan, idan aiko da annabi ya zo ya isar da saƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kowane annabi zaka samu mutane sun rabu kashi biyu, akwai wanda za su bi sa, akwai wanda za su ƙi. To waɗanda suka bi, idan ba an halakar da su ga baki ɗaya ba, Allah zai jarrabe su da irin yunwa ne da tsananin rayuwa da cututtuka, ana so su roƙi Allah. To idan an roƙan musu Allah, kamar yadda zai zo a gaba, Sayyidina Musa ya yi wa al'ummansa ya roƙa, idan sun roƙi Allah su sun dawo, ko wani annabin ne ya roƙan musu Allah, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce summa baddalna makana sayyi'atal hasanata, sa'an nan mun musanya, muna sa'an nan za mu musanyan wannan tsananin nan da yalwa ko da lafiya ko da daɗi, mu yi musu musanya haka ne, an yi musanya an canza. Hatta afau, sai idan wannan yalwan nan ta yi yawa da ni'iman nan ta yi yawa, a nan kuma sai su fillo ta wani waje, sai su ce wa qalu qad massa aba'ana ad-dharra was-sarra min qabl. Ai wannan sunnar rayuwa ce, tun da man rayuwa in ana nan iyayenmu ma yunwa ya same su, rashi ya same su, rashin lafiya ta same su, wannan ba sabon abu ba ne, ba wai don mun kafirce ko don mun kibinka ba. Za su gaya wa annabin su haka. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce na biyu kuma sarra ad-darra, ya ce fa akhadnahum baghtatan, sai mu damƙe su katsam, ba su da labari, wa hum la yash'urun, alhali su ba su sani ba. Lokacin da suna cikin ni'ima, suna cikin yalwan nan, suna jin daɗi, suna ganin wannan kawai wa ma yuhlikuna illa dahar, wannan abu ne wanda rayuwa ne take yi, ba wai fushin Allah ba ne ko don mun ibin wani manzo ba ne. Sai Allah ya saukar da azaba kuma a halakar da su ga baki ɗaya. Wannan a cikin wannan za a duba irin tausayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
Al'umma za su kafirce, zai yi musu haƙuri. Za su nemi afuwa, zai yafe musu. Sa'annan za su kafirce, a ce su da ba su dawo ba, sai ‘yan Ubangiji tabaraka wa ta'ala an zo iyaka ta ƙarshe, sa'annan a halakar da su. Wato kada mu yaudaru, mu duba al'ummu da suka shuɗe, idan sun aikata abu za a halakar da su. Mu al'umman Annabi alaihi salatu wassalam, ana ta aikata abubuwa, Allah har yanzu bai halakar da al'umma ba. A'a, lokacin da Allah ya yi ne bai zo ba. Kuma wa ya sani ne cututtukan nan da yanzu ana samun su a zamanin nan, a zamanin da akwai su ne? Babu su. Duk ayoyi ne na Ubangiji don mu dawo cikin hayyacinmu, hankalinmu, mu zo mu tuba wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wala wannan ahlal qura amanu, da su mutanen alƙaryoyin nan da sun imani da abin da manzanni suka zo musu, wattaqau, sa'an nan suka kiyaye kawunansu daga azaba ko faɗuwa a cikin fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ce la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi, da mun buɗe musu hanyoyin albarkoki daga sama kuma daga ƙasa, ko ta ina ni'ima Allah zai saukan musu. Walakin kazzabu, ya ce amma ba su da rabo, su sun ƙaryata annabawan nan. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun, sa'annan mu kama su da abin da sun kasance suna tsirfanta ko suna aikatawa daga cikin munanan ayyuka.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
Shin yanzu mutanen alƙarya ɗin nan, mutanen alƙaryoyin nan sun amince ne cewa azabanmu bare zo musu ba, wato da daddare suna bacci, alhali suna bacci? Wato sun amince ne cewa bara mu iya dawo musu da azaban nan lokacin da suna cikin bacci da daddare. Allah zai iya kawo shi da daddare suna bacci. Na'am.
أومن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Ko mutanen alƙaryoyin nan sun amince cewa lalle azaban mu bare zo musu ba da hantsi, suna nan cikin wasannin, suna cikin wasa, ba su aji hankali ba, zai zo musu da rana, azaban mu zai sauko musu. To Allah yana ganin yana da dama ya kawo azaban da daddare ne, ya kawo azaban da rana ne. Wai suna da tabbaci ne cewa Allah bare yi da su haka ba? Da su ba su da tabbacin haka, da suna da imani me ya kamata su yi? Su yi imani, su bi manzanni. Wasu mutane sun ce wannan maganan nan ma Annabi alaihi salatu wassalam kuma ana nufin mutanen Makka ne da su. Wasu malamai ko sun ce a'a, duka alƙaryoyi da an aiko musu da mutane za su shiga cikin wannan aya. Na'am.
أفأمنوا مكر الله؟
Na'am.
فلا يامن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Afa aminu makrallah, shin ko sun amince makircin baraka wa ta'ala ne? Fala ya'manu makrallahi illa alqaumul khasirun. Babu wanda zai amince daga makircin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, makircin Allah, sai mutane asararru. Face mutanen nan asararru wanda Allah ya rubuta musu a cikin rayuwa ba su da riba, asararru ne, wa'annan za su yi amincin makircin. To makircin Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine kana aikata abu wanda ya kamata a ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya azabta ka ko ya ɗauke maka ni'ima, amma sai bai ɗauke ba, ya barka, kai kana ganin kana yi kuma kana samun alkhairi. To ai makircin Ubangiji ne, kamar yadda Ubangiji yana cewa sanastadrijuhum min haisu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaidi matin. Allah zai ƙyale ka ne, kana ta yin abin da kake da kar kaga dama, kana ta yi, kana ta yi, sai Allah ya buge ka da wace rashin lafiya. Gashi bara ma ka samu ka buɗe baki ka ce ni na zalunci wane ya yafe mun ba, bara ka samu wannan. Ka riga ka shiga cikin rashin lafiya, tabbas kuma wannan zaka shiga za ta kai ka har mutuwa, bara ka samu hanyar tuban ba. To nan shi kaga makircin Allah ya hau kanka. Allah ya kiyashe mu, Allah ya rufa asirin mu daga wannan, Allah ya sa muna cikin wanda suna wa'azantuwa da ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء وصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
To Allah a nan yake, shin bai bayyana ba ga waɗanda suka gaji ƙasa bayan an halakar da mutanenta ko an gusar da mutanenta, an halakar da su, mun gadan musu, shin ba a yi musu bayani ba cewa allau na sha'u, da mun so, ha? Asabnahum bi zunubihim, da mun kama su da zunubansu da laifuffukansu, kamar yadda muka halakar da waɗanda suka gabata, ba su da wata falala ko wani abu wa fiffiko wanda sun fi waɗanda aka halaka su. A'a, mun bayyana musu Allah ne bai so ya halaka su ba, shine allau na sha'u asabnahum bi zunubihim, da mun so da mun kama su da zunubansu, wa natba'u ala qulubihim, sa'annan mu damke wa zukatansu mu rufe su, fahum la yasma'un, su ba za su ji kiran Allah ba. Duk kiran da za a yi musu, za ka ga a ce musu wannan abun alkhairi ne ku aikata, amma ba sa ji. Allah ya taushe kunnuwan shi kenan, ba sa jin alkhairi sai sharri. In an faɗi abun sharri, za ka ga sun fi kowa jinsa, sun fi kowa son sa, sun fi kowa son aiki da shi. Amma in alkhairi ne, za su kwanta, su ba su damu da shi ba. Na'am.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Na'am.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
To a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana gaya mishi alqura naqus alayka min anba'iha, wayannan alƙaryoyi da muke baka labarin su ko muna baka daga cikin laburburan su, abubuwan da suka faru da su. Yace walaqad ji'na walaqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, gabaki ɗaya annabawan su, manzannin su sun zo musu da hujjoji bayyanannu. Fama kanu liyuminu, su kasance daga cikin waɗanda za su yi imani ba, ko ba su kasance masu imani ba, bima kazzabu bihi min qabl, da abin da sun ƙaryata shi da farko. Wato gabaki ɗaya ba su da rabon imani bayan sun ƙaryata abin da manzanni suka zo musu da shi. Bangi ya ce kazalika natba'u ala qulubin, hakan nan muke toshe zukatan mutane, natba'u ala qulubil kafirin, ka hakan nan muke toshe, yatba'u Allahu, kazalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin, hakan nan Allah yake toshe zukatan mutane kafirai. Wato kafiri yana da toshashshiyar zuciya, baya iya ɗaukan gaskiya, kullum kuma shaidani yana ƙawata mishi duk banzayen abubuwa da munanan abubuwa, yana ganin su ne sun fi. Mumini ko in an faɗa mishi kalma ɗaya zai wa'azantu da ita ya ɗauka. To Allah yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'annan alƙaryun kuma har ila yau ya ce wa ma wajadna li aksarihim min ahadin, ba mu samu a cikin mafi yawansu wanda suna da riƙon alkawari ba, duk suna warware alkawari mafi yawansu. Allah ya ce wa in wajadna aksarahum la fasiqin, ya ce lalle hakika mun tarar da koko mun samu mafi yawan su fasikai ne. Kenan mutum fa idan ya ƙi bin annabawa, ya ƙi bin koyawarsu, ya zama fasik, ko ba haka ba? Idan ya bi su kuma ya kasance a cikin waɗanda suka riƙi alkawari, wanda sun riƙi alkawari kuma Allah ya musu alkawarin abubuwa da dama wanda Ƙur'ani ya yi bayaninsu. Allah ya sa muna cikin masu riƙe alkawarin nan. Na'am.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
A nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya ba da labarai na annabawa da suka gabata, a nan kuma yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin Annabi Musa da shugaban shaidanu ko shugaban kafirai ga baki da na duniya Fir'auna, me ya faru tsakaninsu. Yace summa ba'asna min ba'dihim, ya ce sa'an nan muka aiko bayan waɗannan annabawan da muka ambato su nan, mun aiko da Musa da ayoyinmu ila fir'auna wa mala'i, zuwa fir'auna da manya-manyan gari, manya-manyan mutanensa mun aiko musu. Yace fazalamu biha, sun zalunce wannan ayoyin, sun zalunci da wayannan ayoyin, sun ƙi karɓan su, ba su yi aiki da su ba. Yace fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, kailu ka duba Ka yi duba a cikin wannan lamarin, ko ka yi duba a cikin makoman mutane wadda maɓarnata, ka yi duba a cikin makomansu. Wato a nan Allah ya kawo shi a jumla ɗaya, wato ya aiko da Musa, Sayyidina Musa da ayoyinsa, ba su bisa ba, Allah kuma ya halaka su. Sa'an nan zai fara yin bayani filla filla ga abin da ya faru tsakanin Fir'auna da Sayyidina Musa alaihi salam. Na'am.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Sayyidina Musa alaihi salam ya zo wa Fir'auna bayan an aiko shi, daman shi Fir'auna ne ya girmar da shi. Ya girmar da shi, ya zauna a gidan, bayan ya yi faɗa da wani shi ya kashe shi, sa'an nan ya ji tsoronsu ya fita, sa'an nan daga can Allah ya aiko shi zuwa Fir'auna ya zo ya ƙwace Bani Isra'ila a hannunsa. Da ya zo wa Fir'auna, Sayyidina Musa alaihi salam ya ce wa Fir'auna, a cikin jama'a ya same sa, akwai abubuwan da Ubangiji ya faɗe su a cikin suratu Ash-Shu'ara, a cikin suratu Ash-Shu'ara da kuma suratu Taha ma akwai su. To bayanin farkon abin da ya faru shine da ya zo mishi sai Fir'auna ya ce mishi, kai ɗin nan kana da bakin magana ba, kai da ɗan jiya jiya mu ne muka rene ka, ka kafirci waɗannan ni'iman da muka yi maka, duk abin da muka yi maka, kar ma ka zo ka ce ka za ka zo ka yi mana, ka gaya mana wani zance daban, sa'an nan kuma a bar ma wannan duka. Kai jiya ka aikata wani abu, ka kashe wani, bayan ka aikata mummunan abun nan za ka zo ka ce kai za ka kira mu wani abu. Sayyidina Musa alaihi salam, kun ga annabawa daman duk Allah ya aiko su da gaskiya. Da ya ce mishi wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta anta min al-kafirin, Sayyidina Musa bai Musa ba, ya ce qala fa'altuha idzan wa ana min ad-dallin. Da gaske na aikata, amma lokacin ba na cikin shiriya cikakkiya na aikata wannan, ko ina cikin batattu, amma ba batatta ba bata ba, domin shi annabi ne. Domin duk lokacin da an kira bata a haƙƙin annabawa, wato za a faɗe ta a cikin rashin sani ne, ba wai bata irin na sauran mutane ba. قال فعلت ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. Sai da ya faɗi mashi haka, a nan Ubangiji sai Sayyidina Musa ya ce, qala ya fi Musa wa qala ya Musa, qala Musa ya Fir'auna inni rasul rabbil alamin. Ya Musa, ni ubangijin ta, ni manzo ne na ubangijin talikai, ya aiko ni wurinku. Amsan Fir'auna bai bayar ba, amsan a can suratul Shu'ara ne kuma. Fir'auna me ya ce mishi? Yace mishi qala Fir'aunu wa ma rabbul alamin. Ka bar ma zancen nan da kake yi ga baki da an aike ka manzo ne ko me, shi menene ma ubangiji da kake magana a cikin nan? Bai ce waye ne ubangiji ba fa, kaji kafirci. Shi menene? Qala Fir'aunu wa ma rabbul alamin. Sayyidina Musa kuma da ƙwazo sai ya bashi amsa, qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Shine ubangijin sammai da kasai idan kun kasance masu tunani. Duk Fir'auna sai ya juya mutanen shi. Qala liman hawlahu ala tastami'un, shin ba ku ji? Ku ji abin da yake faɗa. Kuna ji ko? Kuna ji abin da yake faɗa? Ba shi da hujja. Ha? Yace musu haka. Sai Musa me ya ce da ya ga mutanen? Yace a'a, ba ma za ka yi musu magana ba. Qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Ku da ake muku magana ma, shi ma ubangijin ku ne kuma ubangijin iyayenku ne. Akwai magana. Sa'annan sai Fir'auna sai ya ce qala inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun. Yace yanzu kan lalle wannan manzon nan da aka aiko muku da shi mahaukaci ne, ba shi da hankali. Sai da Musa me yayi? Bai yi fushi ba. Qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. Ni mahaukaci ne, amma shi kuma ubangiji ne na maɓuɓɓular rana da faduwanta gabaki da idan kun kasance ko masu hankali ne. To ba magana. To hujja ta faɗi, sai Fir'auna ya shiga ɓacin rai, sai ya ce mishi qala la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka min al masjudin. Yace wallahi idan ka riki wani ubangiji ko abun bautawa bacin ni, wallahi da na sanya ka a cikin ‘yan kurkukun nan, zan kulle ka in haɗa ka tare da su. Sai Sayyidina Musa ya ce ai komi ana yi da hankali. Qala walau jutuka bi shay'in mubin, zaka kulle ni ko da na zo maka da hujja ina da gaskiya? Sai Fir'auna me ya ce? Qala fati biha in kunta min as-sadiqin. Ka zo da wannan hujja idan ka kasance mai gaskiya ne. A nan sai a cikin suratul Min as-sadiqin. Sai sayyidina Musa ya ba da ansa a nan, ya ce haqiqun alayya alla aqula ala Allah illa haqqa inni qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum fa arsil ma'i bani Isra'il. Yace ya wajaba a kaina tabbas baran yi ƙarya wa Ubangiji na ba, baran faɗa wa Ubangiji na ba sai gaskiya. Qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum, na zo muku da bayyina da hujjoji bayyanannu daga wurin Ubangijinku da ya aiko ni. Na farko, idan kana so in kawo hujjojin nan, fa arsil ma'i bani Isra'il, wa'annan bani Isra'ila da ka mayar da su bayi, ka daure su, ka aje su, ka ƙyale su, ka bani su ga baki ɗaya in tafi da su kafin in nuna maka hujjojin nan. In kunta fa arsil ma'i bani Isra'il, qala in kunta ji'ta bi ayatin fati biha in kunta min as-sadiqin. A'an sa'an nan ma Fir'auna ya sake nanata mishi, idan ka da gaske ka zo da wata hujja ce ko da aya ce bayyananna, to ka zo da ita idan ka kasance daga cikin masu gaskiya. Fati biha in kunta min as-sadiqin. Sai sayyidina Musa me yayi?
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Sai sayyidina Musa daman a can suratul Qasas Ubangiji ya ce mishi me, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ghadami. Menene a hannunka? Yace sanda ce wanda ina jingina kanta kuma ina koran dabbobi na da shi, abin da yake kiwon su da shi nan. To a nan sai sayyidina Musa da ya zo su Fir'auna, Ubangiji dama a ce yake mishi ya ɗauke ta, wannan aya ce gare shi zai kafa hujja da ita. Sai sayyidina Musa da ya zo ce fa alqa asahu fa idha hiya su'banun mubin. Sai ya jefar da wannan sandan nan da take hannunsa, sai ta zama katon kumurci, maciji babba. Da ya jefar da ita ta zama maciji babba. Wa naza yadahu fa idza hiya bayda'u lin-nazirin. Sa'an nan ya cire hannunsa daga cikin kayansa, sai cire, sai hannunsa ta zama farasol. Daman sayyidina Musa shi asmar ne, bakin fata ne, ba fari ba. Da ya saka hannun nan ya fitar, sai hannunsa ta zama farasol har ta fi nasu ma fari, tana haske, tana walƙiya. An gani daman an ce kayan fadawa ko kuma in ɗaura in tura wuta suna nan a kewaye da Fir'auna. Sai sun ce qala al mala'u min qaumi fir'auna inna haza la sahirun alim. Wato manya-manyan mazauna kusa da Fir'auna, manyan gari da shaidanunsu ne, da kuma wanda suke tara ƙasa wa mutane. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisi, ya ce kowane mutum yana da bitanatu khairin da bitanatu sharri, wanda ta rinjaya halin mutum zai bi. In bitanatul khairi ne ta rinjaye ka, na masu faɗa maka gaskiya su ne suka rinjaya, aikinka zai zama na. In dai wa'ince wanda suke ziga ka ka aikata abun da ba su da kyau su ne maganan su ya fi tasiri a kanka, shi ma halinka zai bi irin nasu. To wa'annan da suke zaune a ƙarƙashin Fir'auna, kafin Fir'auna fa yi magana da manya-manyan sun ce kaf, wannan kan lalle babban sahiri ne, masanin mai sihiri ne. Qala al-mala'u min qaumi fir'auna, ya ce manyan mutane daga mutanen Fir'auna sun ce inna haza la sahirun alim, lalle haƙiƙa wannan sahiri ne bayyananne mai ilimi kuwa. Yuridu an yukhrijakum min ardikum. Malaman tafsiri wasu sun ce wannan maganan yuridu an yukhrijakum Fir'auna ne ya faɗa, wasu kuma sun ce a mabiyansa ne suka faɗa. Yuridu an yukhrijakum min ardikum, ya zo da wannan tsafin nan yana so ya fitar da ku ne daga garinku, tunda dai Allah ya yi mata arziki da yawa, yana so ya zo ya ɗauka ne da mutanensa su kore ku a ciki. An yukhrijakum min ardikum. Sai Fir'auna idan su ne sun faɗi haka, to Fir'auna ne ya ce musu fa ma za ta amuru, da me za ku ba da umarni, me ya kamata, menene shawaran ku, me ya kamata a yi? Idan su ne suka faɗi haka, maganan farko yuridu an yukhrijakum min ardikum fama za ta'murun, kuma Fir'auna ne ya ce musu menene shawaran ku, domin fassaran biyu duk malamin tafsiri sun fassara da ita. To da an yi haka, me za ku yi mana umarni da shi? Ko shi ya ce musu me za ku yi umarni, me ya kamata mu yi da Musa ɗin nan? Sun ce qalu arjihi wa akhahu wa arsil fil madaini hashirina yatuka bi kulli sahirin. Sun ce ka jinkirtar da shi, ka dakatar da shi, yanzu kada ka gaya mishi komi, ka bar shi. Wa akhahu, da shi da dan uwansa duk ka bar su su zauna. Wa arsil fil madaini hashirin, ka aiko a cikin birane Ka aiko waɗanda za su je su nemi sahirai manya-manya. Ya'tuka bi kulli sahirin alim, su zo maka da duk wani mai sihiri bayyananne wanda ya ƙure, a ɗauko shi a kawo su. Ga masu sihiri manya-manya, ga Musa ma shi ma a tunaninsu shi ma da sihirin ne ya zo, sai a zo kowa ya baza, kowa ya yi nasa, a duba waye ne zai rinjayi ɗan uwansa. Na'am, sai Ubangiji me yake cewa?
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
Ka dakatar da shi da shi ɗan uwansa, wa arsil fil madaini hashirin, sa'annan ka aiko da mutane waɗanda za su je su yi nema a cikin birane, za su je su nemi waye, ya'tuka bi kulli sahirin alim, su zo maka da kowane sahiri wanda an san ƙwararre ne, ba wai ƙaramin sahiri ba wanda yana dan wani abu kaɗan ba, a ɗauki ƙwararrun ne manya-manyan ne a dawo da su. Na'am.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
To an yi hakan. Ya nemi waɗanda za ya aiko matasa a ciki ko kuma masana a cikin mutane wanda za su je cikin biranen su nemi matsafan. An je an kawo matsafan gabaki ɗaya, sai wane da wane, ba wai ƙarami, an tara su gabaki ɗaya sun zo. Da sun zo an ce sai ku zo kuma ku nuna wa Musa, Musa ma ya nuna muku nashi. Sai sun ce a'a, ai ba haka ake bi, ai abun ba kawai za a yi haka ba. Waja as-saharatu fir'auna, sai sun zo matsafan fir'aunan nan da sun zo, qalu ayinna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Shin muna da wani sakamako, muna da wata ijara ne wanda za a bamu idan mun rinjaye shi? Ba wai aikin banza za mu yi ba. Ba aikin banza ba ne, ku sani idan akwai wani abun da za a gaya mana, za a bamu a gaya mana tun kafin a yi wasan. To, shikenan, na'am.
قال نعم وإنكم لمن المقربين.
Sai Fir'auna ya ce musu, eh, da akwai abun da za a baku. Ƙari akan haka kuma zan sanya ku a cikin makusanta wanda suna kusa da ni, kamar zaman Hamana da Ƙaruna da makamantansu, kuma zan dawo da ku wannan matsayin ku zauna. Sai sun yarda, sai an zo daga za a yadda za a wannan, za a yi aikin. Na'am.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
Da su matsafan nan sun zo sun kalli Musa alaihi salam, sai sun tambaye shi, qalu ya Musa, sun ce ya Musa, imma an tulqi, ko ka fara nuna mana naka, ko ka jefar da sandanka ka nuna mana irin sihirinka, imma an nakuna nahnu al-mulqin, ko kuma mu mu kasance mu ne wanda za su fara jefar da abubuwan da suka zo da shi. Shine Ubangiji tabaraka ta ce qala alqu, sai sayyidina Musa ya ce musu ko ku fara. A can ayan Ubangiji yana bayyana fa alqaw hibalahum wa isiyihim yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Daman abun su juye ido, juye ido ne, sihiri ne. Sun zo da sanduna ne da igiyoyi ƙanana ƙanana sun tattara, da sun jefar da su, sun jefar da igiyoyin da sandunan nan gabaki ɗaya sun koma macizai ƙanana ƙanana, sun cika wurin gabaki ɗaya. Har ma ɗan tsoro kaɗan, ɗan razana kaɗan ya shiga zuciyar Sayyidina Musa alaihi salam. Faza ya shiga cikin zuciyar Sayyidina Musa. Sai Allah ya ce mishi, a'a, kar ka damu. Fa alqaw, falamma saha, faqala Qala alqu, ya ce ku jefar, ko ku jefar.
قال ألقوا.
Falamma alqaw, lokacin da suka jefar da igiyoyinsu, saharu a'yunan nasi. Sa'anan sun yi juye ido wa mutane ga baki da irin kaman juye ido da yanzu ake yi, mutane za su ce ma 'yan kauri. Za ka ga mutum yana kuka haka yi bata shiga ba, yana haka. To juye ido ne, alhali ma abun da yake hannun shi ba wuka ba ma, wataƙila igiya ne ko wata sanda ne a hannunsa, amma kai a idonka za ka ganta juye ido ne. Na rufe ido ne kawai, an rufe musu ido ne, za su ga abu daban, abun da shi matsafin yana so ka gani shi za ka gani. Na'am, zai iya maka ma wani abu, akwai shi da yawa, zai iya maka ma wani abu sai ka ga kamar damusa ne a gabanka ko kada ne, zai tsoratar da kai ya ƙwace abin da yake hannunka. Wato wayannan gwanayen ciki wannan abun yan damfara sun fi sanin wannan abubuwan. Na'am. Qala alqu, falamma alqaw saharu a'yunan nasi wastarhabuhum, sun razanar da su, sun tsoratar da mutane, mutane abun da suka gani. Wannan abun waje ne kawai ya cika ga baki ɗaya macizai. Ai abu ne gaskiya mai ban tsoro. To tsoron ya shiga cikin Musa. Wa ja'u bi sihrin azim, Ubangiji ma sai ya ce sun zo da wani tsafi mai girma.
Ba ƙaramin sihiri ba, sihrun azim. Don sihiri banzan abu ne. Sihiri ba shi yasa mai aikata sihiri din hukuncinsa kafirci ne. Kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya je gun boka ko matsafi ya zauna a gabansa ya ji maganan sama ya fita a cikin millar musulunci. Ya ji nan Ubangiji ya ce wa ja'u bi sihrin azim. Sai na Musa ma ya razana ya dan koma baya. Sai Allah mai Allah ya ce na'am.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك.
Na'am.
فإذا هي تلقف ما يافكون.
Na'am.
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين.
A nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa auhaina ila Musa an alqi asa. Sai mun yi wahayi wa Musa alaihi salam ya kwantar da zuciyar shi sai ya jefar da sandan nan da take hannunsa. An alqi asak fa idza hiya talaqqafu ma yafikun. Duk abin da suka juye idon mutane da shi da Musa ya wannan sai ta zama maciji ne babba. An ce Fir'auna kan ya tashi ya gudu ma ya bar wajen gabaki ɗaya. Wannan macijan nan ta fara haɗiye duk abin da suka jefar a lokaci ɗaya, duk ta haɗiye shi. Ta koma kuma ta fara haɗiye kayayyakin da suke wurin ba. Duk manya-manya da girmansu da darajansu da zaluncinsu duk sun watse sun gudu. Gaskiya ta zo. Allah ya ce fawaqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'malu. Daman duk lokacin da an samu gaskiya, ƙarya za ta gushe. Wa batala ma kanu ya'malun. Ƙaryan nan ta rushe, ta zama duk abin da suke aikata ya zama babu shi kenan. Yace fa ghulibu hunalika fanqalabu saghirin. To a nan filin nan da aka yi gasar nan a cikin sa, Allah ya ce an rinjaye su, mutanen Fir'auna da matsafan an rinjaye su. Fa ghulibu hunalika wanqalabu saghirin, sa'annan sun koma a cikin bakin ciki da asara da cikin wahala. Kuma ba wai me anan sagar da ake nufi anan, wato sun fita da gudu, babu ba wanda zai yi magana da wani, sai da suka gudu bayan can lokaci sa'an nan sun dawo. Ghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin. Wanda an kawo su matsafa manya-manyan matsafan nan ga baki ɗaya sun yi faɗi, sun yi sajada, sun yi sujada wa ubangijin Sayyidina Musa alaihi salam. A nan Fir'auna sai ya ɓata rai, ya ce mishi me? Ya ce ai daman shine shugaban ya koya muku sihiri. Haka ne sha'anin daman waɗanda ba sa bin, ba sa son gaskiya. Duk lokacin da sun zo sun ga gaskiya, an ga gaskiya, sai shaidani kuma ya zo ya nuna musu kada ku bi, idan kun bi wannan darajar nan da kuke da ita ai za ta watse. In ta watse nan gaba wa zai gan ku da daraja? In ba ku da daraja to shi yasa Allah ya sa a zukatan mutum, mutane ga baki ɗaya, mafi yawan mutane, mutum ya yi kuskure ya ce na yi kuskure a yafe muni, yana ganin wahala, sai ya yi kame-kame, ya shiga nan ya shiga nan, shine azzalimi, amma sai ya yi dabaru dabaru kafin ma ya zo ya nemi sulhu. To wa'annan Allah sai ya ba su iko. Shi yasa wasu mutane, wasu malamai suke cewa saharatu fir'auna khairun min mutakabbirin ya abal haqq. Matsafan Fir'auna sun fi wani mai girman kai wanda yana tsoron, yana baya son gaskiya. Don su sun ga gaskiya, sun yi imani, sun yi sujada. To Allah ya sa mu gane gaskiya, kuma Allah ya ba mu ikon bin ta kuma tabbaci a kanta. Za mu tsaya a nan domin kissan doguwa ce, gobe kuma za mu tashi daga nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shiga baki da abin da muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allahumma innaka karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.